Muhtaduna, irin waɗanga masu wannan siffa sune shiryayi. Ashe in musiba ta zowa ake kira? To wannan ya kamata ka gano, ashe me ke sa miyagu su yi ma miyagun maganganu. Can da Allah ya kwaɗi wala tasma'unna minal ladzina utul kitaba min qablikum wa minal ladzina ashraku. Kun ga utul kitaba min qablikum sune Yahudawa da Nasara. Wannan ba sai an yi ma wani bayani filla filla na cewa suna suka addinin musulunci ba, suna sukan musulmi, suna sukan manzon Allah. To sai Allah ya ce wa minal ladzina ashraku, da mushrikai. To kakka haɗo ka yan kun san matsalar da mun ka samu, duk sadda an ka ja aya sai a ce wa hun ko faro wai kahiran Makka. To kahiran Sakkwato ba su ciki? Abin da ya kamata ka sani cewa shi kafirci jinsi na, duk wanda ya kwada ya fada. Kuna fahimta? To yanzu da Allah ce wala tasma'unna minal ladhina utul kitaba min qablikum wa minal ladhina ashraku, da mushrikai yan gargajiya, jiha'i, me ke sa su yi ma jiha'i? Shine kai magana akan aqidar su. In baka magana aqidar su, sai su ce ai mallam wani social ustazu na, babu ruwa ne, bai taba. Da kaji ana cewa bai taba kowa, to ka lalace. Domin shi ahlus sunna wal jama'a in dai zai yi bayanin sunnar, dole dan dariƙa ya ji an so kai, dole dan shi'a ya ji an so kai, dole duk wanda ba daidai ba ya ji da shi ake. Amma shi yana yi ne da duk wanda ya saba ma sunnar manzon Allah. Misali, sufaye, kun san yanzu an bar suka sufaye Sakkwato ko misa sabbenin kashi riƙe kaya ne, so ka kai hasarar kujerar ka ta umra. Kana son tahiya umra, soki soki dariƙa Sakkwato. Abin da ya kamata ku sani, aqidun sufaye akwai kafirci ko babu? Akwai kafirci ko babu? To in ka ga ahli sunna ya mai da sufaye su a abokani ne, wallahi ka bincike imani ne. Me dalili? Aqidar sufaye, in nace sufaye ina nuhin da Qadiriyya da Tijjaniya, ɗariƙu gaba ɗaya duk sun yadda akwai wasu halittu su 313. Waɗannan halittun su 313 su suke kira mi? Nujaba'u. In ka duk ɗan ɗariƙar da ka sani, tambaye shi ya mata arifi me ake kira nujaba'u. Suka ce wasu mazaje na su 313, cikinsu su 313 an ka tace, an ka yi tankaɗe da rairaya, an ka hidda wasu gingima gingima. Su nawa? Su 70. Su ake kira nuqaba'u. Ma'ana cikin 313 da ake kira nujaba'u, an ka tace an ka hidda guda 70 da ake kira nuqaba'u. Cikin guda 70 an ka tace, tankaɗe da rairaya, an ka hidda guda 40. Waɗannan 40 su ake kira abdalu. Cikin 40 an ka tace an ka hidda guda bakwai, guda bakwai ake kira aqdabu. Cikin guda bakwai an ka tace an ka hidda guda huɗu, guda hudun ake kira autadu. Cikin hudun an ka tace an ka hidda guda, shi ake kira gausu. Duk ɗan ɗariƙar da ka inkarin wannan bai san ɗariƙa ba, kuma bai karatun littafan ɗariƙa. To abin da ya kamata ku tambayi, me aikin waɗannan? Shine mutanen duniya. Wannan gausu ɗin suka ce yana daidai ɗakin Ka'aba, yana kallon malakutus samawat. Amfanin waɗannan nujaba su 313, in musiba ta samu al'umma sai a kai ƙara zuwa ga nujaba'u, nujaba'un ga su kai ƙara ga nuqaba'u, nuqaba'u su kai ga abdalu, abdalu su kai ga aqdabu, aqdabu su kai ga autadu, autadu ya kai ga gausi, gausi ɗaya ce an yi ma kaza, an yi ma kaza, an yi ma kaza. Wannan aqida me bambancin ta da aqidar da Nasara sun ka kudurce game da Isa cikin tasarrufi a cikin halittu? To wannan aqidar kafirci ta. Jama'a, mun ayyana wani mun ce kafiri na? Abinda mun ka ce, duk wanda ya kudurce wannan aqida kafirci ta. Me dalilin mu na cewa kafirci ta? Allah maɗaukaki alaramma cikin Qur'ani yake cewa wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir.
والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
In sun kira su fa?
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
To me zai faru?
ويوم القيامة يكفرون بشرككم.
Wabba da labarin.
ولا ينبئك مثل خبير.
Magana ta kare ko bata kare ba? Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi, duk wanda kun ka kira wanda ba Allah ba. Ashe yanzu ana kiran nujaba'u, ana kiran nuqaba'u, ana kiran abdalu, ana kiran aqdabu, ana kiran autadu, ana kiran gausu. Wallazina tad'una min dunihi, duk wanda kun ka kira wanda ba Allah ba, ma yamlikuna min qidmir, ba su mallake ko da qidmir ba. Me ake kira qidmir? Abdullahi dan Abbas cikin sahabban manzon Allah, cikin manya manyan tabi'ai kamar Imamu Mujahid, Imamu Ikrima, suka fassara cewa allufafa allati takunu ala nawati tamr. Idan ka buɗe dabino, ba yana da kunda ciki ba? Ƴar kundan nan tana da riga ko ba ta da riga?
To wannan rigar da aka kundar dabino ita ake kira kidamir. To Allah saboda yahi kowa iya buga misali ya ce wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qidmir, busu mallake ko da 'yan rigan nan da an lulluɓe da kundar dabino ba. Duk wanda ka kira duniya ko mala'ika Jibrilu na bai mallake ta ba. In ji wa? In ji Allah. Sai Allah ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in ma kun kiraye su ba su jin kiran ku. Walau sami'u mastajabu lakum, kai ko da sun jiya ba su iya karɓa muku. Sai Allah ce wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar alkiyama za su kafirce ma shirkarku. Ashe ni Allah ya ambata shirka, kiran wani wanda ba Allah ba ko wane na. Kamar ana son a san wabba da labarin, sai Allah ce wala yunabbi'uka mislu khabirin, babu mai baka labari kamar gwani a wurin ba da labarin, shine Allah subhanahu wataala. Kai Allah haka yake ta qul du'ul ladzina za'amtum min dunillahi.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة.
Na'am.
لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض.
Na'am.
وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
Duk suna iya cewa akwai ceto ai nasu.
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul du'ul ladzina za'amtum min dunillahi, ku kira duk wanda kuke raya ana iya kira ya biya buƙata ko ya kawo alkhairi ko ya kawo cuta wanda ba Allah ba, shine qul du'ul ladzina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala zarratin fis samawati wala fil ardi, busu mallaki ko da ƙwayar azzarra ba cikin sama ko cikin ƙasa. Yanzu Allah ya ce ba wanda ya mallaki ko ƙwayar azzarra cikin sama ko cikin ƙasa. Don Allah wanda ya kire gausi ko ya kire auta da ko akadabo ko abdalu ko nuqaba'u ko nujaba'u, don Allah ya ƙaryata wannan aya ko bai ƙaryata ba? La yamlikuna mithqala zarratin fis samawati wala fil ardi. To wani na iya cewa a'a, to ai ba ca an kai mallaka suna ba, ai su ma suna da tunda kayan Allah na suna. Sai Allah ya ce wa malahum fihi ma min shirkin, wa ma lahum fihi ma min shirkin, su din waɗanda kuke cewa ana iya kira suna iya biyan buƙata, ba su da wani abu na tarayya a sama da ƙasa tsakaninsu da Allah. Shine wa ma lahum fihi ma min shirkin, ba su yi tarayya komi da Allah ba. Shi adda arzikin shi ka basuwa, shi adda duk wani abu wanda aka basuwa. Wa ma lahum fihi ma min shirkin. Wannan ya cewa a'a, to ai su ba ca an kai sun yi tarayya da Allah ba, amma dai duk da haka nan ai suna taimaka ma Allah na game da bayan Allah. Sai Allah ya ce wa ma lahu minhum min zahir, shi Allah bai da wani mai taimaka mai cikin su, ya hi ƙarfin a taimaka mai. Wani na iya cewa to duk mun yadda, amma dai tunda Allah nashi na, to ranar alkiyama su za su sa wani cikin riga kawai, aljihu za su cikawa su yi aljanna. Sai Allah ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Kai ceton ho bai amfani a wurin Allah sai ga wanda ya izini. Ma'ana in Allah zai ba da ceton, ca zai kaiwa ne, eh ceciwa ne, ba kai za ca kaiwa ne ceci wanda haka so ka ce to duk ku yi nan, to ina ma ya ga wando, wallahi ko wando bai da ranar. Hadisi ne sahihi, hadisin Aisha. Kowa zai tashi haka nan, babu takalma, babu kaciya, kowa tsirara. Har Aisha take tambayar manzon Allah, yanzu maza da mata? Manzon Allah ya ce ya ke Aisha, al'amari ya fi ƙarfin haka nan. Lokacin kowa ta kai ne ya kai, baka ma kula da wani. To yanzu don Allah ko a nan duniya an ka ce kana cikin gaban tanki sai ya kama da wuta, yanzu kana gano wanda ya hita babu taggo? To balle rikicin tashin alkiyama. To ranar alkiyama haka Allah zai bi yana tambaya ɗai bayan ɗai, hatta mala'iku ba ƙyale su Allah zai ba, sai da Allah ce wa yawma yahshuruhum jami'an summa yaqulu lil mala'ikati.
يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة.
Na'am.
ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
Me za su ce?
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم.
To ku faɗi me faru.
بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم
Bihim mu'minu. Kun ji Allah ya ce wa yawma yahshuruhum jami'an, ranar da Allah zai tara su gaba ɗaya da mutane da aljannu da mala'iku, a tara su wuri guda. Summa yaqulu lil mala'ikati, sai Allah ya ce mala'iku a ha'ula'i iyyakum kanu ya'buduna, waɗannan ku son haka kasance suna bauta, ma'ana in za su kira suna kiran wani abu wanda ba ni ba, kuna so a kira. Kamar Allah zai tambaya kenan cewa wai ana ta kiran sakakum hala'un yassun wa asaqakum wa ahala'un wa ayyasu, wada muna wa ahala'un wa ayyasun. Kaji ana faɗin a jabbi hurmata qala bila qala Babila arwa bila arwa Babila sa'ada bila sa'ada Babila sa'ada, kuma sai kaji inna adena mi addami inna adena da arwa bila. Wane ne arwa bila? Manzon Allah ya faɗi wani arwa bila. A haula'i iyyakum kanu ya'buduna, waɗannan ku sun haka ce suna bauta.
Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim, sai su ce Allah tsarki ya tabbata ma, kai ne majibinci al'amarin mu koma bayan su. Bal kanu ya abuduna aljinna, sun kasance suna bautar aljannu. Wallahi Allah, aljannu na su haƙira. Akasaruhum bihim mu'min, mafi yawan su sun yi imani da aljannu. Ya Allah, ka tsare imanin mu daga karkacewa. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, duk wani da ya bar hanyar gaskiya, Allah ka taro shi. Allah ka karya biɗa da yan biɗa. Allah ka karya azzalumai da waɗanda suke jagorantar zaluncin. Duk wanda yake taimaka ma azzalumai, ya san azzalumai na, Allah ka gama shi da su, ka kare su. Allah ka gyara ƙasar mu. Allah ka kawo mana zaman lahiya. Allah ka shimfiɗa mana arziki mai yalwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.